Ibrahim Deezel ne ya ɗauke ni tsirara, inji jaruma Maryam Booth, kuma za mu haɗu a kotu don bin haƙƙin tozarcin da ya min a idon duniya, don ba zan bari hakan ya tafi a banza ba muddin ina raye, kuma wannan alwashi na ne.
Haɗuwa ta jini.
Maryam Booth ta ƙaryata mawaƙin hip hop Ibrahim Rufa'i Balarabe, wanda aka fi sani da Deezel, a kan iƙirarin da ya yi a yau cewa baya da hannu wajen yaɗuwar bidiyon tsiraicinta. Bidiyo mai tsawon sakanni 3 ya ɓullo a social media inda aka ga fitacciyar jarumar ta Kannywood tsirara zigidir a wani ɗaki.
Rayuwata ta zamo ba wani haɗari.
Sai aka ji wasu kafafen social media sun ambaci Deezel a matsayin wanda ya saki bidiyon don ya tozarta ta bayan soyayyarsu ta rushe. Nan da nan Deezel ya ƙaryata zargin a wata sanarwa da ya bayar a Twitter da Instagram, to amma Maryam ta ƙaryata shi a cikin daren nan, ta ce ba shakka shi ne ya ɗauki bidiyon ta a lokacin da take ƙoƙarin saka tufafi.
Ƙaddari daga Allah sarki ne ba.
A cikin sanarwar da ta bayar a karon farko kan wannan badakala wadda ta saka a shafukanta na social media, Maryam Booth ta ce, "Ina sane da abubuwan da ke wanzuwa yanzu da kuma surutan da ake yi a kafafen yaɗa labarai game da wani bidiyo da aka ce ni ce aka yaɗa a kafofi da dama na social media kuma dubban mutane suka kalla. Da farko na yi niyyar in yi shiru har sai jami'an tsaro sun kammala nazarinsu da bincikensu. Maganar da wani mutumi mai suna Ibrahim Ahmad Rufa'i, wanda aka fi sani da suna Deezel, ya yi ita ce ta saka ni tilas in ce wani abu.
Ki zo ki zauna ki ji kyakkyawan furci.
A matsayina na 'ya mace, 'yar wasa kuma wacce wasu ke yin kwaikwayo da ita, ba zan bari a shashantar da wannan maganar ba. A gaskiya ina son in bayyana cewa shi wannan mutum Ibrahim Rufa'i ya sha yi mini barazanar cewa zai saki bidiyon idan ba zan ba shi kuɗi ba. A matsayina na 'ya mace, jarumin fim kuma wacce miliyoyin mutane ke koyi da ita, na yi ta ƙoƙari na kare mutuncina ta kowace hanya da zan iya, amma kawai ba tare da na sani ba sai wannan bidiyo da ya shekara 3 da ɗauka ya ɓullo.
Da sannu a hankali soyayya.
A yanayi irin wannan tilas mutum ya tsaya ya yi karatun ta natsu kafin ya ce komai, amma gaskiya ne cewa Deezel tsohon saurayina ne wanda kuma shi ne ya ɗauki hoton bidiyon nan a lokacin da nake saka kaya.
Duk tsanani zan jure dukkan jarabi.
A yanzu dai ina ta faman tuntuɓar abokan shawara don samun hanyar ɗaukar matakin shari'a da ya dace kan dukkan wanda ke da hannu cikin al'amarin sakin wannan bidiyo. Ina godiya ga iyayena da 'yan uwana da ƙawaye da abokaina da kuma musamman masoyana saboda yadda suka nuna tausayawarsu gare ni a wannan mawuyacin halin. Na gode muku baki ɗaya. Daga jaruma Maryam Booth, Dijangala.
La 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 la.
Barkanku da zuwa tashar jaruman Kannywood T&K da ke jihar Kano da ke Najeriya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.